Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci a shirinmu na Halin Mutum Jarinsa. A inda kuke tare da ni Umar Garba Ibrahim Dokaji, mai gabatarwa a wannan shiri a yau, wanda baƙonmu na shirin abokina ne, aminina, wanda ba na gajiya da shi, Dr. Abdulrahman Sani Yakub Zaria, wanda in ya shigo Gombe akwai matsala, ni ma na shiga Zaria akwai matsala, saboda iyalai su ta neman mu. Ai a ca ba ya shigo ba, inda ya shigo to suna tare, ku saurare su sai ya gama bukatunsa. Wannan yan uwantaka ce gaskiya da amintantaka wanda muke roƙo har aljanna ya zama haka take.
Insha Allah.
Dokta, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara mana zumunci, Allah ya bar mana wannan zumunci din.
Amin. Ilal jannatul firdaus.
Amin. Dokta, muna tattaunawa, in baka manta ba, haƙoƙi na ma'aikata. A tattauna da ya gabata mun tattauna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda za ku ɗora wa aiki, yana gama aikinsa ku sallame shi, ku ba shi ladan aikinsa. Shi yasa wasu gidaje za ka samu idan ana biyan salari a 30 ga wata ne, shi sai yake gaggautawa 25 sai ya bayar. Saboda me? Saboda kar ya fada hatsari da wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman in ya samu dama.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba su haƙƙinsu kafin gumin jikinsu ya bushe. Muna so, dokta, a cikin minti 2 kaɗan ƙara yi mana ɗaurayen wannan hadisi ɗin kafin mu ɗan motsa gaba, insha Allah ta'ala.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, kuma ga mu a cikin shirin Halin Mutum Jarin Sani da abokina, abokin kuma tattaunawa ta a koda yaushe a cikin wannan shiri. Hakika wannan magana ko wannan topic da muke tattauna akan shi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma a kullum suna faruwa, abubuwan da muke faɗi na faruwa a cikin mutane. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a rinka biyan haƙƙi a kan lokaci, kar a tsawa, wato kar a ja lokaci, kuma kada a ɓata lokaci, da lokaci ya yi a biya. Kuma wannan rashin biyan yana cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani da ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. A kai kana son su yi maka aiki da kyau, kana son su zo da wuri, su gama aiki da wuri, kuma kada su tashi sai lokacin tashi yayi. Sa'annan ko fita za su yi sai sun nemi izininka. Da za ka zo baka ga ɗaya ba, ka dinga faɗa kenan da sauransu. Amma su kuma haƙƙinsu ba za ka biya su ba. Ana cewa wailul mutaffifin, sai tunanin mu ya je masu awo a kasuwa kawai, masu auna hatsi, shinkafa ko dawa ko masara ko a'a, ba su kaɗai ba ne. Tatfif da irin wani abubuwan ya shiga mu'amala ko a ina. Kai kana son a cika maka, kai kana son yi maka gaskiya, baka son yi maka ha'inci, baka son yi maka ƙarya, baka son, amma kai zaka zalunce shi, zaka hana shi haƙƙin shaga da sauransu. A'a, Allah ya ce bone da tawaya da masifa da ragobewa da ma koma menene na mara abubuwan marasa kyau sun tabbata ga waɗanda suke tauye al'amura, tauye mudu kuma tauye awo a komi. Sifansu Allah ce idan talu ala nasi yastawfun, su idan abun nasu ne za su yi ƙoƙari a cika musu, za a yi musu, suna son a yi musu gaskiya, ba sa son a ha'ince su, ba sa son a yi musu ƙarya, kuma suna son a girmama su. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, amma in abin ya biyo ta kansu, su kuma ba sa yi.
Sai su tauye wa mutane.
Sai su tauye.
Mai aiki ana so ta yi aiki da kyau, amma kai kuma ka ƙi biyanta akan a ƙarshen wata.
Yawa, zai wulaƙanta, amma shi na son a girmama shi.
Inna lillahi.
Zai yi ƙarya, yana son a mishi gaskiya. Zai yi ha'inci, yana son a mishi amana. Kai ba baka yi kanka adalci ba. Allah ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim, ba sa tunanin za a tashe su a wani babban rana. Allah ka ba mu sa'an wannan rana.
Dokta, a cikin shimfiɗanka sai ka taɓo min gabar da abubuwan da muke gani, Allah Ubangiji ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
Masu irin wannan hali, Allah Ubangiji ya shirye su.
Amin ya rabbal alamin.
Ka yi maganan shi wa ma ya isa na ƙarƙashin sa ya masa tsawa, wa ya isa ya masa rashin gaskiya, amma kuma shi yana musu rashin gaskiya, yana musu tsawa, yana takurawa.
yana musu
Sai ka ga fa dattijo yana aiki a ƙarƙashin mutum, amma wallahi yadda zai yi wa ɗansa tsawa, In ya zo wa dattijon nan sai ya ninka, ko kuma yadda zai yi wa dattijon nan tsawa ba zai yi wa ɗan cikinsa da ya haifa ba. Har baƙaƙen maganganu fa, har baƙaƙen maganganu.
Kaga wannan.
Ina ga kamar jiyan mun fara taɓo hadisin Abu Dhar, wanda Abu Dhar ya ɗan samu kuskuren irin waɗannan kalmomi ɗin, ko za a taɓa mana shi game a ja hankalin mutane game da idan fa ka ɗauki mutum aiki a ƙarƙashinka, ba shi yake nuna bawa ka kawo gidanka ba. Na ya zo ne don ya kare mutuncinsa.
Hadisi al-Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Al-Ma'rur ibn Suwaid, yake cewa wata rana na haɗu da Abu Dharr a wata unguwa a Madina ana ce mata Ar-Rabadha. Da ya haɗu da Abu Dharr, ya ce wa alaihi hulla wa ala gulami hulla. Shi ya sa set na kaya.
Kamar ya sa gari da jamfa.
Yawwa, ya sa set na kaya Masu kyau.
masu kyau.
Don aka ce hulla a lugar Larabci ana nufin complete kaya.
Complete.
Ya sa riga da wando ko da ma ta saman ma masu kyau, masu tsada. Yaron shi ko kuma bawon shi, shi ma ya sa irin wa'innan kayan, standard ɗin iri ɗaya.
Ikon Allah.
Sai Al-Ma'rur ibn Suwaid
Shi wa kenan? Abu Dhar Gifari.
Al-Ma'rur bin Suwaid ya gansu.
Na'am, ya ga Abu Dhar Gifari da yaron gidansa.
Yawa, da yaron gidansa ko bawansa. Shi na Al-Ma'rur yake mamaki.
Ya za a yi ka sa kayan 500,000, yaron kamar ya sa na 500?
Ai sai dai ka bashi kwance in ka gama morewa, ko kuma shi ka ɗinka mishi na ƙasa. Sai ya tambaye shi, sai Abu Dhar yake ba da labari, ya ce sababtu rajulan fa ayartu bi ummihi. Ya ce wata rana, ka san ɗabi'a ta ɗan adam.
Haka ne.
Mun samu saɓani ni da wani bawan Allah, sai muka yi zagegeniya ni da shi. An ce musababa shine ya zage ni, na zage shi.
Da Abu Dhar ne ya ci mutuncin sa kaɗai ba.
Yawwa, sun ci mutuncin juna. Sai ya ce amma ni sai na ƙara fa'ayyartu bi ummihi, sai na walakanta shi ko na muzanta shi da mahaifiyarsa.
Subhanallah.
Kamar ya ce masa kai ɗan bakar mace, balma ba kama ba, haka ya ce masa.
Na'am na'am.
Ɗan bakar mace, ko yadda ake cewa ɗan mahaukaciya.
Haka ne, subhanallah.
Me taimaka? Ta ɗauki cikin shi, ta wahala da shi, ta haife shi.
Me ya laifinta ita kam?
Me laifinta zaka ce mahaukaciya ɗan mahaukaciya?
Shi a ce man mahaukaci manan ya zama dole.
Yawwa, amma ba ita ba, me laifinta? Ko da ke kuma wani lokaci 'ya'yan su suke jama yadda ake cewa ɗan kuka.
Dan Kuka mai jawo uwarsa jifa.
Eh, wani lokaci, amma duk da haka ita ba ta da haƙƙin da zaka zage ta, mai taimaka. Yace fa ayyatu bi ummihi, yace sai na muzanta shi da mahaifiyansa, na ce mishi kai dan bakar mace.
Kamar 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 wanda aka haife shi a layi ne. Me laifinsa?
Ba shi da laifi.
Uwarsa da wanda suka yi abun su suka yi laifi wa Allah subhanahu wataala, shi da aka haife shi me laifinsa?
Ba laifi wallahi, bai laifi ba, shi dai bai laifi Su su je su abin nan su karata, amma shi mai laifinsa?
Shi bai laifi ba, kamar da Aisha take Da an nemi shawararsa ba zai fito ta hanyar.
Yawa, sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mu Domin ya ji ya Abadar ayartuhu bi ummi, sai ka muzanta shi da mahaifiyarsa, innaka mar'un fika jahiliya.
wasallam. Allahu akbar.
Kai lalle mutum ne da akwai ƙugugubin jahiliya tare da kai.
Kenan duk masu wannan jahilci ne.
Jahiliya ce.
Subhanallah.
Duk masu wannan ko a yanzu ne suna da ɗabi'a da halayen ko waye ne, ko wane ne yana da ko wane ne.
Ko professor ne, ko dokta ne, ko shek ne, ko mai girmansa, ko sanata ne, ko shugaban ƙasa, in dai na ƙasansa zai iya aibanta su har ya zagi mutuncin iyayensu ko wani abu nasu.
To wani nau'i ne, wani abu ne na jahiliya, wanda kuma jahiliya kai ka santa. Saboda haka ya ce ba a yi shi da kyau. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara mishi.
Ai kafin ka wuce, ai kayi maganan irin kayan da ya sa, shi ma yaron bawansa irin kayan ya sa. Nan wani irin sako za mu samu babba gurin nan?
Akar makalla, wato akwai abin bakin ciki. Farko dama batun kaya, shi ma baya mafarkin sa kayan oga ko ya sa irin kayan da oga zai sa.
Haka ne.
Sai dai oga ya gama more kayan ya mai da su tsumma, To a maimakon ya zayar a bola sai ya bashi, in ma ya tashi bashi wurga mishi zai yi.
Yayyage. A'udhu billahi.
Wurga mishi zai yi. Abinci kuwa, wallahi malam, na san ma'aikatan da za su dafa abinci, wallahi ba su da ikon da za su iya cin abincin nan, sai dai an ci an rage a ba su raguwa, su su dafa fa. Kuma kai ka aminta Da su.
da su. Saboda shi mahaukaci, kai mahaukaci.
Yawa, suka dafa maka abinci, amma ba su da wato kima ko darajar da za su ci wannan daga wannan abincin.
A irin nan ne ake samun wani ma'aikacin ya ha'inci mai gidansa.
Retaliating ne.
Eh, ya ha'inci mai gidansa.
Ya gaji ne sai ya ha'ince shi. Ka samu masu CCTV suna ganin abubuwar Abubuwan mamaki a gidajensu.
Haka ne.
Za a kama ta ma'aikaciya tana fitsari a kicin ta sa a cikin abinci, wallahi in ta san za ta ci, wallahi ba za ta yi ba.
Ƙwarai da
Idan ta ba wani kakka wani baza shi a social media kana kunyata ta, kai ne abin tuhuma wallahi.
Gaskiya ne.
Yana nuna kai ba mutumin arziki ba ne, kuma baka ba su haƙƙinsu, ko baka kyautata musu.
Na kirki ba ne.
Da ita za a ci abincin, wallahi ba za ta yi ba.
Ba za ta yi ba.
Ba za ta sa ƙazanta ba, ba za ta yi rashin gaskiya ba, za ta yi ha'inci ba.
Amma tun da walakanta ta kake, ita ma bari ta rama, ka sha fitsarinta. Duk tsayarka da za ta ce alhajin nan ba fitsari na ke sha ba da jinin al'ada na.
To saboda haka
Da ma aka tsaya a najasa ɗin, da ma ba wani poison aka sa ba.
Sosai, duk za su iya. Saboda haka wanda rayuwarka take hannunsa, in ya ga dama ya salwantar da kai, in ya ga dama ya sa maka wani abu ya kashe ka, wai wannan ne za ka ɗauka ba da muhimmanci ba? Wannan ne za ka yi kan tafi da rayuwanka ta hanyar walakanta shi? Bai kamata ba. Girmama shi za ka yi, ka ba shi cikin abin da Allah ya baka. Bal wani lokaci malam ka duba rayuwar Abdullahi bin Umar da abubuwan da muka karanta game da shi a baya.
Haka ne. Da marayunsa.
Abdullahi bin Umar wani lokaci ba ma wani lokaci ba.
In an bai gansu ba, sai an nemo su.
Sai an nemo su.
Ba zai ci ba sai ya kira su.
Ba zai taɓa cin abinci shi kaɗai ba sai tare da maraya.
Allahu akbar.
To duk mai aiki na ce zo mu ci abinci, ni ya wannan cin abincin ya rage min kima, shi kuma cin abincin da ya tada ni ya ɗago shi ya kai ni.
Haka ne.
Bal zai sa ya ƙaunace ka, ya so ka, ko ba zai taɓa yadda wani abu ya cuce ka ba.
Haka ne.
Amma kana wulaƙanta shi, kana riƙe mishi haƙƙi. Kaga ya kamata mu gane wa'annan abubuwan. Masu muku aiki sa'un a gida musamman, ku rinka mutunta su, ku rinka girmama su, ku rinka ba su haƙƙinsu, ku rinka mutunta su. Abinda za ku ci su ci daga shi, ba wai su ci raguwa ba. Idan zai yiwu ku ci tare, ku ci tare. Idan mace ce ta ci tare da matan gidan da 'ya'yan gidan, menene a ciki? Za ta ji ita ma tana cikin She's part of them, tana cikin su.
Haka ne. Haka ne.
Ba ta jin ita wata bare ce, ba ta jin ita daga wace take. Amma a ɗibo na 'yan gida a basu, ita aje a bata kanzo ko a bata raguwa, bai yi ba. Ku ci tare.
Gaskiya ne.
Ku ci tare. Idan namiji ne, an gama abinci, masu maka gini, masu maka aikace a can gida, a kawo abincin, ku zo mu ci tare. Menene zai rage maka kima ne?
Albarka kenan. Albarka kenan. Albarka kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kaskantar da kansa dan Allah, Allah zai ɗaga shi.
Allah zai ɗaukaka shi.
Duk wanda ya ɗaga kansa kuma, Allah zai zubar da shi.
Allah zai ɗaukaka shi. Allah zai kaskanta shi.
To don me yasa za mu yi haka ba? Kenan shi yasa ma Abu Zar ya kaskantar da kansa, yayi dinki mai tsada, yayi wa yaronsa ma dinki mai tsada, mu jera tare.
Tare.
In an ganni ma wata ma a ce wannan bawan shine ma ogansa.
To.
In ya fi shi iya saka kaya.
Sosai da gaske.
Na'am doctor.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ikhwanukum khawalukum, su fa masu aikin ku ƴan uwanku ne.
Na'am.
Ƴan uwanku ne. Ka kalli abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mai aikin ka. Mai maka La, ya ce ɗan uwanka ne.
Bai ce bawanka ba, bai ce boyi-boyinka ba, bai ce kira ka ɗan uwanka.
Ja'alahumullahu tahta aydikum.
Kawai bambancin kenan.
Allah tabaraka ta'ala ne ya sanya su a ƙarƙashin ku. Idan ya ga dama Idan ya ga dama zai juya wayanar ku ku zama a ƙarƙashin su, wallahi zai iya.
Ba dan kun fi su daraja a wajen sa ba.
Su ma ba haka suka zaɓa suka kansu ba.
Alaga malam, wannan kissa da na bayar a darussan mu can baya, ko a cikin minti 2 ko 3 na sake maimaita ta mana a wannan gaba naka ɗin nan.
Wace kisa ce? Wata kisa ce?
Wannan kissar shine matar da wata mata kyakkyawiya da wani mutum mai kuɗi ya aure ta. Ya aure ta, suna zaman lafiya. Wata ran kawai yasa aka masa girki na bajinta.
Okay. Na tuna na tuna kisar, na tuna kisar.
Yasa aka masa girki na bajinta. Matar kuma tana da tausayi, tana da kyautata ma mijinta, kuma yana da ƙaiƙashasshiyar zuciya.
Na tuna kisar. Na tuna kisar.
Kawai wani mai bara ya kwankwasa ƙofa. Matan nan ta buɗe, ya ce yunwa nake ji, a taimake ni. Abinci nan ba za su yi cinyewa ba kamar yadda ka faɗa fa, sai dai a zubar. Matan nan ta karɓi kwanonsa ta ce a ɗan zuba masa wanda zai ci. Mai gidan nan ya walakanta shi, ya gaya masa baƙaƙen magana, ya kori wannan mutumi ɗin. Matan nan ta kasa cin abinci saboda ɓacin rai da baƙin ciki. Mutumin nan, matar take cewa tun daga haka ya faru arzikin su ya riƙa baya, arzikin su ya riƙa baya, har arzikin mutumin nan ya lalace, aure ya mutu. Ta tafi ta je ta yi aure. Ta yi aure, wannan mutumi na farko ɗin nan, mijinta na farko ɗin nan, shi ma sai Allah ya jarfe, sai da ya koma yana bara.
Kaji ko?
Ya zo gida yana bara, ya kwankwasa ƙofa, ashe gidan matarsa da sakan nan ne ta yi aure.
Irin girkin da aka yi a can shine irin girkin yanzu shi ma da wannan gidan aka yi. Ana buɗe ƙofa, tana buɗe ƙofa ta ga tsohon mijinta ne. Sai ta fashe da kuka. Tana komawa ɗaki, ai cikin gida, sai ta ce ai wani abun al'ajabi ne ya faru. Nace ki karɓo min kwano kina kuka, me ya faru? Sai ta bashi labari. Ai abin da ya faru, wani lokaci ina da wani mijina, wannan mijin nawa muka shirya abinci, muka shirya girki, baƙo mai bara ya zo yana roƙo, muka walakanta shi. Tun daga muka walakanta shi mijina ya lalace. Yanzu haka shine ya zo yana bara.
Kaji ko?
Shi wannan mutum mijin nata na biyu kuma sai ya ce ai abin da ya sa na ce ki karɓo kwanonsa, ni kuma ni ne wanda kuka walakanta ɗin.
Allah sarki.
Allah ya bani wannan rufin asirin, ni kuma tun da naga haka na ce ba yadda za a yi na walakanta wani.
La ilaha illallah.
Tsohon mijinta shine ya zo wannan abu.
Kaji ko?
Eh, tsohon da za ka walakanta anytime za ku iya juyawa.
Haka ne Allah tabaraka ta'ala ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal. Allah ya ce man yabkhal fa inma yabkhalu an nafsihi. Ko fa inma yabkhalu an nafsihi wa man awfa bima ahada a ƙarshe da ya ce wa in tatawallu yastabdil qauman ghayrakum thumma yakunu amsalakum. Eh, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum yabkhal. An ce ku zo ku ciyar saboda Allah, sai suka yi suna ruwa. Man yabkhal fa inma yabkhalu an nafsihi ko in kai ruwa kanka kai ma ruwa.
Wallahu ghaniyun antumul fuqara.
Wallahu ghani wa antumul fuqara, ita ce na manta. Allah shi mawadaci ne, ku ne matalauta.
Allahu.
Kuma ai shi ya baka, Kuma ba wai ya ce shi ka bashi ba ne, duk da ya ce in ka ba mabukacin shi ka ba.
shi ya baka, kuma ya ce ka bayar.
Me ma'anin shi ka ba? Shi ka ba bashi zai Tun daga duniya kuma in ya tashi biyan ka ba zai biya ka kwabo da kwabo ba.
tun daga duniya kuma zai mayar maka.
In ka ba da 100 wallahi 1000 zai baka.
Algatu malam, ka taimake ni yau kisosin nawa ina ta tuno su ne.
To.
Ya jama'a, akwai dan uwana, amini na, wana kuma. Wannan bawan Allah wani abun al'ajabi ya faru da shi a yadda ka faɗa ɗin nan. Wannan bawan Allah a Gombe yake. Sunansa
Ai haƙuri.
Wallahi bawan Allah nan.
Kana faɗi suna.
Aka je saboda abun arziki ne.
A'a.
Wannan bawan Allah wani ya ɗauko buhun shinkafa irin 50 kg ɗin nan sai ya bashi. Yana bashi ya ɗauko ya zo da shi gida. Sai ya raba shi gida uku ko wani abu makamancin haka. Kashi ɗayan nan ya ishe mu. Sauran duk ku ba makwabta. Kasan mata ana buge kuma Allah ya kawo, kaga a ce kuma za a fidda shi sai shiga damuwa. Yanzu Allah ya kawo, yanzu kai Allah ya kawo ga yadda muke cewa ni shawari ne da wani aka ban. Allah ne ya ban fa, mimmiƙa musu duk aka raba. Wallahi ranan da zai ƙare ɗan kasonsa da ya rage, ranan da zai ƙare, ranan wani ya masa waya ya ba shi ƙaton buhu ya ce zo ka karɓa. Sai gashi ya da ba su sani ba matan. Sai gashi ya ƙara dawa a ranan da zai ƙare fa ya zo ya sake ajiye musu wani buhu. To at the same time a wannan lokacin kuma ya ce musu kun ga abin da Allah ya muka ba wa Ubangiji, kun ga Allah ya dawo da shi ninkin ba ninki, in ba mu bayar ba fa da fa ba zai zo ba. At the same time a lokaci guda kuma the same mutum sai kanwarsa ta bugo masa waya daga cikin ƙauyukanmu na Gombe. Ta ce yaya na bugo maka ne in gaishe ka. Sai ce in na sani dai ai gaisuwan nakin a yadda ake cikin nan ba a rasa matsala ba. Ya ce min wallahi account ɗinsa 10,000 ne. Sai ce turo The same person.
The same person.
Ya ce turo min account ɗinki in ɗan tura miki abin da ya sauwaka. Goma nan fa abin da za ta yi masa. Sai ya tura mata 3,000. A ranar da ya tura 3,000 da yamma ko kuma da daddare, ƙaninsa daga Kano sai ya bugo masa waya. Yaya kwana biyu ba mu gaisa ba fa. Na bugo ne in gaishe ka kuma da Allah ka turo min account number. Wallahi a rana ɗaya.
La ilaha
Sai tura masa account number. Yana tura masa account number. Wallahi sai ga 30,000. Alhasanatu bi ashri amsalha.
Bi ashri amsalha.
In kuka bayar Ubangiji zai damu kuma ya ninninka muku kuma ga lada.
Zan iya rantse maka da Allah. Da 10,000 ya ɗauka ya bata.
Wallahi Wallahi 100,000 ne za ta zo.
100,000 za a bashi.
Wallahi 100,000 ne za ta zo. Sai dai in baka yi da zuciya mai kyau.
In Allah ya tashi biya, to ba zai biya ka kobo da kobo sai ya ninka maka.
Ba zai biya kobo Ba zai biya kobo da kobo.
Shine ce wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara.
Wa in tatawallaw.
Yawa shi mawadaci ne, ku ne matalauta.
Ku ne matalauta.
Kuma da ya ce a bayar ya ku ne za ku taimaka wa junan ku.
Haka ne.
Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Idan kuka ki zai fa canza wasu mutanen ba ku ba. Thumma la yakunu amsalukum, kuma su ba za su zama irin ku ba.
Haka ne.
Wani abokina yake ce mun Ya ji wani malami yana cewa, ya ce idan Allah tabaraka ta'ala ya baka dukiya, to zai aiko wasu su karɓa.
Na. Yawwa.
Ya ce zai aiko wasu su karɓa.
Haka.
Ya ce in ka ba su, to zai ci gaba da turowa, zai ci gaba da turowa, idan ya turo ne ka ba su.
Ka yi daidai kuma ka yi aikinka ne. Amma in Allah Allah baka yin aikin Allah.
Yawa. Ya ce idan ka Ya ce idan ka ki, to sai a ba wanda zai ba su. Kai kuma sai a shikenan, sai Allah ya katse ya ba wanda zai ba su. Sai a ce a in wani abu ya taso, sai a ce a je wurin wani wani, sai ce a ai da kenan, ai wani yanzu abin tausayi ne, shi ma yana neman wanda zai bashi ne. Rayuwa ta faru a haka da yawa, kai ka sani mai kallo na, ka san ta faru, kuma kana da misalai iri-iri akan haka.
Bari ka ji wani abu, Dakta. La ilaha illallah. Wannan ibadan da ka bayar, wato Allah in ya bayar, in an kai masa saƙonsa, sai ya ƙara wa mutum. Amma duk wanda ake aikansa baya bayarwa, baya kaiwa, dama datse shi za a yi.
Ya Yawa, sai a hana shi, sai a tunda aiken shi ake yi, to tunda baya zuwa aiken tunda baya zuwa
Ko a mu ya mu in za a aike ka baka bayarwa, sai a ce ma in ce ne a daina aikansa.
Eh, a daina aikensa, aiki wani.
Allahu akbar.
Eh, wannan ita ce magana.
To shi wannan shi kuma mutum ne, shi kullum in ya samu abin arziki, wala al'umman sai ke tunawa, sai sun amfana da shi. Yana cikin taimakon al'ummansa, sai Allah ya turo masa rashin lafiya, sai aka kai shi asibiti. An kai shi asibiti, ka san al'umman kana taimakon su, in baka da lafiya za a zo a yi ta addu'a. Suka tara jama'a ana yin addu'a, Allah ya dawo da shi, Allah ya bashi lafiya, ƙarfe ya tafi ba. Ka san me ya faru? Wani mutum ya zo zai wuce. Kai, me kuke yi ne? Suka ce addu'a muke. Wa kuke yi? Wane ɗin nan da yake taimakon mun nan yana asibiti. Suka ce kuna bata lokacin ku, wallahi zai dawo. Ai akwai ajiyan mu a hannunsa da Allah ya ba.
La ilaha illa.
Ya Allah zai bashi aika kuma ya ɗauke shi bai kawo aikan ba?
Ya ce zai dawo.
Ya ce wallahi zai dawo, kuma addu'an nan. Kawai da tijo ya wuce masa kawai. Da mutumin ya dawo, wanda suka yi addu'an ne suka zo suke miyar masa, suka ce ai ajiyan Allah na hannunka.
La ilaha
Wani bawan Allah ya ce wallahi ba za ka mutu ba, kayan Allah na
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
wallahi sai ka dawo, kuma Allah ba zai gaji ba, sai ci gaba da baka kayan mutum da kana kawowa. Yanzu ka tuna min wannan abu.
La ilaha illallah.
Ta ƴan uwa.
Wannan misali ne hai, wato misali ne da
Hai. Real.
Yake faruwa a cikin mu, a tsakanin mu. La ilaha illallah.
A na riƙe ibaran nan. Wato in dai Allah zai baka ka kai masa, to zai ci gaba da aikanka.
Ya turo ka, in ya baka, to zai aiko wanda za su karɓa.
Yau zai aiko wanda za su karɓa.
Eh, ya ce idan ka ki in ka ki ba su kuma, za a canza da aiken.
Kai mai butulcin wajen Ubangiji.
Eh, za a canza da aiken, za a ba wasu kai kuma a shikenan.
Allahu akbar. Allah ka samu zama yan aika ya Ubangiji.
Ya amin ya rabbal alamin.
Na'am.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ja'alahumullahu tahta aydikum. Ina son ka ja biro a ƙarshen wannan.
Ga nan biro kuma zan ja.
Ja'alakumullahu tahta aydikum.
Na ja biro ƙarƙashin sa.
Gabata malam, me yake nufi da ja'alahumullahu tahta aydikum? Su ma ba zaɓin su ba ne, hukuncin Allah ne ya sanya su su zama a ƙarƙashin ku.
Dakta, in mun duba fa, shi ma ƙarƙashin hannunsa suke.
Sosai kuwa.
Ya je ya wanke kuɗi, share kwatan gidan maula.
To.
Ba sai sun je sun yi ba?
Sai sun yi.
Kuma dole ya neme su.
Sosai.
Sanda warin ya masa yawa, ba zai ta ina wane, ina wane,
a zo a gyara wuri kaza. Shi ma yana amfana.
Kwarai.
Su ma suna amfana. Kuma haka haka rayuwa take.
To me yasa ba Me yasa mutane ba sa ganin sai ta walakanta mutane?
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ban san akwai lokaci ba. Faman kana akhuhu tahta yadihi.
Kana da minti ɗaya.
Faman kana akhuhu tahta yadihi. Ka kalli kalman faman kana akhuhu tahta yadihi.
Kamar ikwanukum khawalukum dai.
Eh, wanda dan uwansa ke ƙarƙashin sa.
Bai ce ma'aikacin gidansa ba.
Bai ce bawansa ba.
A makaranta ne bai ce naninsa ba, bai ce waye ba.
La la la. Dan uwansa. Kenan zaka yi wulaƙanta dan uwanka?
Ba zai yi ba.
In zaka yi wulaƙanta dan uwanka, to ka wulaƙanta wannan. In zaka yi muzanta dan uwanka, ka muzanta wannan.
Allahu akbar.
Idan zaka iya ka jefa wa dan uwanka abu, to ka jefa ma wannan. In ko dan uwanka zaka girmama shi, ka mutunta shi, ka mishi abin da ya dace, wa'annan su ma sun cancanta.
Allahu akbar.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun ka ji dan uwanka ne. Ikhwanukum, menene?
Hawalukum.
Faman kanat akhuhu tahta yadihi, wanda dan uwansa ya kasance a ƙarƙashin shi, falyutimhu mimma ya'kul. Abin da yake ci shi zai bashi.
Na'am.
Ba shi ya ci wani abu daban ba, ya ba Yawa.
Ba shi wani abu daban.
Za ka ga wasu gidajen ba wai ma ma'aikata ba.
Ko dakta, ko za ka fassara mana shi? Mu ji fassaran kaɗai saboda lokacin ya ƙure. In muka haɗu darasi na gaba sai a biyo da shi. Falyut'imhu mimma ya'kul.
Wal yulbisu mimma yalbas.
Eh, shi
Ya bashi tufafi irin tufafin da yake sawa.
Kamar da Buzur yayi.
Wala tukallifuhum ma yaghlibuhum. Ku Kuma kada ku dora musu abin da zai galabce su wanda ba za su iya ba. Fa in kallaftumuhum fa'inuhum, in ko kun dora musu abu mai wahala, to ku taya su.
Allah, ka ji ba? Wannan taya su, alhaji ya zo kenan. Alhaji ya cire gare ya taya shi tunda ba zai iya ba.
Wannan shine gundarin fasarar hadisi, amma akwai karatu a ƙarƙashin sa.
Yan uwa, kun ga dai dokta yadda ya ɗauko, dan da ya ɗauki ɓangaren falyumtihu mimma ya akulu ɗin nan, na fahimci akwai bayani. To amma ganin lokaci yayi, na ce ya ƙarasa mana fassara mu ji fassara, ta yadda in mun dawo tattaunawa na gaba za mu ɗauki wannan sauran hadisin ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, mu fito da fa'idodi, mu ga wani darasi za mu ɗauka a kawunan mu don mu je mu aikata su akan waɗanda Allah ya ɗora su, ya ɗora mu akan su, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda nake faɗa, daga wannan gidan TV na Sunna TV, ni dan uwanku Umar Garba Ibrahim Dokaji daga Gombe, da kuma bakon wannan shiri Dr. Abdulrahman Sani Yakub daga Zaria, wanda mai anguwa ne a masallacin Makka, Allah ya kara masa daraja.
Amin.
Muna fatan Allah Ubangiji ya mana jagoranci, abubuwan da muka ji Allah ya ba mu ayyukan aiki da shi, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana, yafe mana kurakuran mu da muka sani da ba mu sani da wanda ba mu sani ba, da ku gaba ɗaya.
Tare da ku. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.